Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Sunusi Alhaji Ishaq. Ni kuma kafinta ne a nan garin Kafanchan. Sunan kamfaninmu Al Sunusiya Furnitures and Investment. Muna dealing da haɗa kujeru da gadaje da duk wani abun da ya shafi kayan ɗaki. Daga nan za ka iya gani ga wasu frames a nan, ga wani wanda an fara haɗa su ma. To duk muna yin irin waɗannan, kowane irin design mutum ya zo da shi, in Allah ya yarda muna ƙoƙari iya ƙoƙarinmu mu ga mun tabbatar mun mai kamar yadda ya zo mana da shi. Wanda muna ƙoƙarin haɗa shi ne a yanzu. An fara sama back ɗin shi yadi. Wannan shine back ɗin kujeran, wannan shine seat na wajen zama kenan. Za mu haɗa shi, akwai hannayen shi already mun riga mun yi folding ɗinsu, suna cikin shago. In Allah idan muka shiga ma za a gansu. Zuwa gobe wannan insha Allah za mu haɗa su. A nan kuma nan sama haka duk frames frames ne muka tara su, wanda muka yi muka ajiye kafin mu zo mu coupling ɗinsu mu haɗa su. Yawwa, kaga wannan seat ne na kujera. Seat ne saboda yanzu zamani ya zo mana da wasu abubuwa, muna yin kujeru wanda za a ga sun yi girma ba su shiga ɗaki ba. To sai muna raba su, hannu daban, seat daban. Wannan ɗin shine seat wajen zama. Yanzu aka haɗa shi nan shine za a zauna a kai, za a sa mai katifa da sauransu. Wannan frame ɗin shi kenan. Yana da hannayen shi kuma wanda su ma an riga an yi, suna can baya. Wannan kuma da kake gani, abin da yake haɗawa a nan, yana ƙoƙarin haɗa seat ne shi ma na kujera. Ga hannayen shi nan. Yanzu an gama za a ɗauki wannan za a tura shi a cikin nan, a cikin ainihin hannayen shi kenan. Wannan shine muke kiran shi seat ɗin. Wannan shine hannayen kujeran da gangan jikin gaba ɗaya. Yanzu in ya gama abin da yake haɗa wannan, za a yi folding ɗin shi daban. Bayan an yi folding ɗin wancan, za a ɗauke shi sai a sa shi a ciki. Kujera ta samu kenan. Shine ke ta ƙoƙarin haɗa shi a yanzun nan. Wannan kuma abin da kake iya gani a nan wardrobe ne wanda ake ƙoƙarin yin shi. An riga an yi skeleton shi, yanzu ana sa mai H-tape. In an gama sa mai H-tape, za a goge shi, a rufe bayan shi, sai a sa mai, a ɗaura mai ƙofofin shi. Yanzu yana ƙoƙarin sa H-tape ɗin ne haka. In ya gama ya yanke H-tape ɗin, za a sa mai ƙofofin shi, a rufe bayan, sai a goge shi. An gama shi kenan. Yanzu ana ta ƙoƙarin haɗa shi ne a yanzu. To kamar abin da kake gani a nan, a kafinta muna kiran wannan abin da yake yi padding. Yana ƙoƙarin haɗa shi haka, ya plywood ne an sa mai Dunlop, za a sa mai leda. Yanzu in ya gama sa ledan, za a sa mai botir, za a ɗauke shi, design ne na gado, za a manna shi a jikin frame ɗin gadon da aka yi. Shi ne muke kiran shi padding. Yanzu yana ƙoƙarin haɗa kenan. Yanzu yana ƙoƙarin harhaɗa shi kenan. Zai folding nashi. In ya folding nashi aka gama, za a je a sa shi a jikin gadon da aka mai frame ɗin shi. Da kake gani shine an riga an gama bayan gado kenan. Wancan abin da ka ɗauki wancan yana yi na ce ma shine padding. In ya gama shi gaba ɗaya, za a zo a haɗa shi, a sa shi a cikin frame ɗin kan gadon kenan da aka yi. Za a tura shi kamar yadda aka sa wannan. In aka sa shi, za a ɗaɗɗaure shi ta baya bayan an sa boturan nan da sauransu. Ya ba mu design ɗin da muke so. Wannan shine bayan gadon kenan. Akwai kan gadon, shine wancan ake ƙoƙarin haɗawa. Yanzu wannan an gama shi gaba ɗaya. Yanzu finishing ya rage mai kawai. Za a zo a goge shi, a yi dressing ɗin shi, everything. In aka gama shi ma ba za a gan shi da ƙura haka ba. Zai fita ma neat. Za a gan shi kamar foreign zai fita. Yanzu wannan da kake gani, telan mu kenan wanda yake mana ɗinki a nan. Yanzu yana ƙoƙarin ɗinka mana yadi ne. Yana ƙoƙarin ɗinkin kenan. Komai muna da shi a nan, da tela da everything, komai a nan muke yin shi. Yanzu wannan wanda yake ƙoƙarin ɗiɗɗinka abubuwan duk da muke buƙata, shi yake ƙoƙarin ɗinka su. Ainihin sunana Sunusi Alhaji Ishaq, kuma ni kafinta ne. Sunan wannan ma'aikata namu Al Sunusiya Furnitures and Investment Limited. Na samu kaina a cikin wannan sana'a wasu lokuta baya da yawa. A lokacin muna kusan ƙanana zan ce. To idan muka je makaranta muka dawo, irin ɗan wasan yaran nan, to ni yawanci a wannan lokacin na fi mai da hankali a ɗan bige-bige, in nemo wannan da wannan haɗa.
Bana mantawa a wannan lokacin ina kiwon tantabara, ina da kaina nake ɗan samo wasu ɗan karare da sauransu in haɗa akurkin tantabaru. Daga nan kuma na zo na fara kiwon kaji, ya kasance da kaina kuma ina haɗa musu akurki. To ina wannan, muna da wani maƙoci da muke tare, yana ganin irin abun da nake yi, sai ya ce da mahaifina, gaskiya wannan yaron aka sa shi a kafinta zai yi basira. To shi da kanshi wannan maƙocin na shi ya ɗauke ni, bana mantawa, ya je ya sa ni a aikin kafinta. To ina wannan sana'a, in na je makaranta na dawo zan je wajen wannan sana'a. Tun ina JS1 kenan. Ina wannan sana'a har na gama secondary school. Daidai na gama secondary school, gaskiya duk wani abun da ake yi a dai wajen da nake koyan aikin kusan na iya. To ina gama wannan, a wannan lokacin bayan na gama secondary school da shekara ɗaya, sai na rabu da ogana, sai na zo idan na ɗan samu aiki sai na ɗan buga tebur a cikin gida ina aiki. Na ɗan samu aiki zan je in yi a cikin gida. Daga nan sai na tafi makaranta. Na je FCE Kano. Bana mantawa in na je na dawo wannan sana'an, in na ɗan samu aiki na shi nake ƙoƙarin na yi, na ɗan samu provision ɗina na sake komawa. To da na gama wannan FCE ina dawowa, ban tsaya na jira wani aikin gwamnati ko wani abun nan ba. Tun kafin ma na ansa certificate ɗin sai na zo na buɗe wannan shagon. To dama na riga na gama, na iya sana'an kafin na tafi makaranta. Ina dawowa na zo na buɗe wannan shagon. To ka ji yadda na tsinci kaina a cikin sana'an kenan. To a zahirin gaskiya, kamar da muka buɗe wannan shago ba mu dogara da wani jali ko wani abun nan ba. Wanda ya zo da shike mun yi sa'a a nan garin, yawanci su sun fi gane ma su baka aiki ne, su zo su zaɓi abin da suke so, su baka kuɗi, ka siyo kayan aiki, ka zo ka haɗa musu aiki. To mun ji daɗin irin wannan sosai. To sai ya kasance in mutum ya zo ya bamu aiki, da kuɗin shi ne za mu yi amfani, mu je mu siyo kayan aiki, mu zo mu mai abin da yake so. To mu kuma ɗan abin da Allah ya bamu a ciki, muna ƙoƙari muna ɗan tattali mu ga me za mu yi. Idan muka ma aiki, abin da riban da muka samu bayan dai mun ci abinci da sauransu, ba wai muna kashewa ba ne. Muna ƙoƙari ne mu ma mu siyo wani kayan aiki daga cikin kayan aikin, sai mu zo mu fara haɗa wani abu wanda ko da ba mu iya kammala shi ba, in wani ya zo ya sake bamu wani aiki, za mu yi amfani da wannan daman wannan aikin, shi ma abin da muka samu sai mu haɗa sai mu tashi guda ɗaya. Da muka tashi guda ɗaya, in muka siyar, kaga mun samu kuɗi a dunƙule. To haka ya taimaka mana wajen yadda muka bunƙasa wannan ma'aikata sosai. Lokacin da na fara wannan sana'a, bana mantawa an kawo min yara da yawa, har na zo ma ina cewa yaran sun yi yawa. Dan ina ganin an kawo min yara sun kai 15 a wannan lokaci. Da ƙyar dai na daddaure na ɗauki kamar mutum 10 a wannan lokacin, da su muka fara. To da muka ɗauki wannan 15, da su muke ta wannan sana'a har yau. Daga ciki har da ina cewa ba zan sake ɗaukan wasu ba, amma still gaskiya na zo na ƙara mutane. Dan a wannan ma'aikata namu da kake gani akwai mutum sun kai guda 40 a shagon nan yanzu. A yanzun nan maganan da nake ma, wanda muke aiki tare da su. Daga ciki dai a maganan gaskiya mun yaye mutum biyu. Nan da ɗan wani lokaci kuma muna sa rai shine za mu yaye mutane da yawa, za su kai kamar mutum 10 za mu sallame su. Amma yanzu mun yaye mutum biyu, sun je sun buɗe shagunansu, suna aikin kansu, su ma sun ɗiba yara, kuma duk sun yi aure ma suna da iyalai. Wannan sana'a namu na kafinta baya yiwuwa dole sai da kayan aiki. Amma kayan aikin ya danganta. Akwai kamar farkon farawa, in mutum Allah ya sa kana da zarto, saw kenan, kana da hammer, kana da tape, kana da jack plane, kana da su square. To insha Allah ko da waɗannan abubuwan da na lissafo za ka iya lallaɓawa ka fara wannan aiki. In tafiya tayi tafiya ka samu hali, daga nan za ka fara siyan su machines, za ka sai jigsaw machine, za ka sai circular machine, za ka sai filing machine, za ka sai screw machine. Mashinan suna da yawa. Amma kafin ka mallake su manually, wannan abubuwan da na kira masu zarto, hammer, waye, duk za ka iya manage da su ka fara aiki da su. Duk za su ma abin da ake yi. Sai dai za su baka wahala ne wajen yi da kuma ɓata lokaci.
Amma daga lokacin da ka fara ƙarfi, Allah ya taimake ka akan sana'an, ka mallaki mashina, to lokacin za ka diga aiki da sauri. Sannan ba za ka diga shan wahala a aikin ba, kuma aikin naka zai fi fita da kyau. A nan wajen duk wani abin da ya shafi furnitures na kayan ɗaki kusan muna yin shi a nan. Abin da suka haɗa su kujeru, kowanne iri, kowanne irin kujera da ka sani, su royal chair, executive chair, in dai kujera ne muna yin shi a nan. Da kuma su abun da ya haɗa su gadaje, gadaje suna nan Italian bed, royal bed, duka wani form na gado muna yin shi. Su center table ne, su abubuwa, su kitchen cabinet, duka muna zuwa, muna barin ma nan shagon aka ɗauke mu. Muna zuwa har gida mu je mu haɗa wa mutum su wardrobe, su kitchen cabinet da komai da yake so. Duk wani abin da ya shafi kafinta muna yin shi a nan waje. Kamar misali in za a yi kujera, a farkon farawa dole ne mutum ya je ya nemo katakan da zai amfani da su. Yadan katakan kuma sun ya zai yi depending da wane irin kujera za ka yi. Shi zai determine ɗinka ga irin katakon da za ka je ka nema. In ka je ka nemo duka irin wannan katakon ka kawo su suka zo shagonka, to abu na biyu shine sai ka fara yanyanka katakan. Ka ba su duk shape ɗin da kake so na kujeran, ka fitar da hannu, ka fitar da su connections, ka fitar da seat ɗin da back ɗin duka. In ka fitar da su duka suna ƙasa. To abu na uku kuma sai ka fara forming ɗin kujeran. A nan za ka nemo ƙusa, ka zo da hamma ka jajjona ta. In ka jajjona ta zai zamanto ka gama frame kenan. To kana gama frame sai stage na huɗu. Stage na huɗu shine za ka nemi kwali, ka rarrafa kujeran da kwali. Dalilin sa kwali kuma shine zai taimaka ma katifan da za ka yi amfani da shi, katako ba zai lalata shi da sauri ba. In ka gama sa wannan kwali, sannan sai ka zo ka yanyanka katifa. In ka yanka katifanka daidai iya yadda kake so ya baka shape ɗin kujeran. Saboda katifan dole ne ka yanka shi daidai irin shape ɗin da kake so kujeran ta fita. In ka gama yanka shi sai ka zo ka bubbuga katifan. In ka gama bugawa, in akwai inda za ka yi joining katifa da gam, aka yi amfani da gam duk ka jajjona katifan. In ka gama jona shi sai ka zo ka yanyanka yadi. In ka yanka yadinka, za ka zo ka buƙaci kai ɗinki. In kujeran mai ɗinki ne. Saboda akwai kujeran da za ka yi ta har ka gama ma ba za ka yi ɗinki ba. Akwai kuma wanda za ka mata ɗinki. Da in mai ɗinki ne, bayan ka yanyanka yadinka, za ka zo ka hau keke ka ɗinka. In baka iya ɗinki ba kuma za ka je ka nemo wani wanda ya iya ɗinki, ka zo ka nunnuna mai, to ga yadda kake so a ɗinka ma yadin nan, ga yadda kake so. In aka gama wannan ɗinki sai ka zo ka fara sa yadin a jikin kujeran. Kana sa wannan yadi ka bubbuga shi daidai yadda yake so, ka ga ya baka shape ɗin da kake so, sai kai coupling ɗin kujeran a haɗa ta komai da komai. Kana gama sa wannan yadin ka haɗa kujera ta tashi normal, sai ka akwai ƙafa kuma da za ka nema ka sa a jikin wannan kujera. Ya danganta da yanayin kayan aikin da kake da shi na yin wannan aiki, sannan kuma ya danganta da wanne irin kujera za ka yi. Kowanne kujera akwai yanayin wahalan aikinta. Akwai mai saurin aiki wacce ba ta da wahala, akwai kuma wanda take ɗaukan lokaci. Amma misali wanda ba ta da wahalan aiki, kamar mu dai a nan ma'aikatan mu da suke muna da ma'aikata sosai kuma muna da kayan aiki na zamani sosai. Kujera in dai simple kujera ne kawai, a yau gobe za a gama haɗa ta da komai nata. Za a yanka katakanta a yau da everything, a yi folding ɗinta a cikin kwana 2 za a gama. Sai dai in ta kasance kujera ne kuma mai wahala kamar irin royal chair, tunda sai an mata cabin da sauransu, to wannan tana ɗaukan kamar sati 2 ko wata 1 ma kafin a gama ta. Kamar wardrobe in za a yi ta, kamar yanzu da zamani ya zo an daina yin wardrobe na katako, ana yin na MDF ne yanzu. To wannan MDF kawai shine ma simple aiki. Za ka je ka siyo MDF ɗinka, in ka siyo za ka zo ka yi setting circular machine ɗinka, size size ɗin da za ka yanka, ka yanyanka ta. In ka gama yanka komai na drawer, sai ka ɗauki screw machine ɗinka da su angle iron da screw, sai ka zo ka ɗaɗɗaure ta. In ka ɗaure ta ka gama, za ka juya ta ka rufe bayanta da plywood shi ma na MDF ɗin shi. Akwai quarter MDF da ake amfani da shi ake rufe bayan drawer. In ka rufe bayanta sai ka tashe ta.
In ka tashe ta ta tsaya, sai ka ɗauki ƙofofinta da already ka yanka, sai ka ɗaɗɗaura ta. Amma abin da na manta, bayan ka gama yanyanka MDF ɗinka, za ka zo ka sa mai H-tape. Duk baki bakin da ka yanka, za ka zo ka goge shi, ka sa mai gum, ka manna H-tape ɗin. In ka manna, kafin sai ka fara ɗaɗɗaura ta. Kana gama ɗaɗɗaura ta, ka tashe ta, sai ka zo ka yi saitin ƙofan shi ma ka ɗaura shi. In ka ɗaura shi, abin da ya rage ma sai ka ɓula ramin key, ka sa key, ka sa handle. In aka yi haka, insha Allahu drawer ta riga ta kammala. Tana da sauƙin aiki sosai. A yawanci akwai masu kasuwancin kayayyakin aikinmu na kafinta kusan a ko'ina. Kusan duk garin da kake, in dai aka ce alƙarya ne, to za ka samu akwai masu saida irin wannan kayan aiki. Ka ga dai abin da ya shafi kujera, kasuwa, katako, akwai kasuwan katako wanda duk irin katakon da kake so a nan za ka je ka neme shi kuma za ka same shi. Shi kuma kamar za ka yi drawer da gado misali MDF, shi akwai shaguna wanda ake saida wannan MDF ɗin da abin da ake buƙata na accessories ɗin shi kamar su screw da angle iron da duk wani abu design. Akwai shagunan da suke saida shi. Muna da shi wanda za mu je mu siyo. Idan kuma mun nema abin da muke so a shagunan da muke da su, mun nema abin da muke so ba mu samu ba, to muna yin tafiya duk inda muka san za mu same shi, za mu je mu taho da shi, mu zo da shi, sai muyi aikinmu da shi. Kamar su yadi ma duka haka, duka akwai masu saida shi a nan inda muke. Sai dai in misali mutum ya ba mu ya ce ga kalan yadin da yake so kuma mun neme shi a nan ba mu samu ba, to muna tafiya duk inda, duk garin da muka tunanin za mu iya zuwa mu same shi, za mu je mu nemo shi mu zo da shi. Kwastomomi muna da su gaskiya ba iya Kafanchan kawai ba. Muna da kwastomomi a wurare daban daban. Kusan ni dai in ce a wannan ma'aikata namu, a jihohin da muke da su na arewan nan, kusan ba inda kayayyakinmu bai shiga ba gaskiya. Ba iya Kafanchan ba ne. A Kafanchan ɗin ma kuma mun yi suna matuƙa gaskiya wajen wannan sana'a. Kuma kasancewar wannan sunan namu, za ka ga wani yana da ɗan uwa a wani gari ko yana buƙatar irin wannan kayan, zai ce to ai ga wani da muke da shi yana aiki mai kyau da sauransu kuma ya iya sana'an sosai, sai ya ga an zo an ba mu aiki. To in muka yi kuma aka kai yanayin yadda mutum ya ji daɗin shi, za a ga daga can ɗin ana zuwa a kawo mana aiki. Eh, gaskiya muna da ƙalubale da dama a cikin wannan sana'ar namu. Akwai ƙalubale wanda ya shafi tsakaninmu da kwastomomi, akwai kuma ƙalubale wanda ya shafe mu da kamar mutanen gari da sauransu, wanda masu ba aikin suka baka ba, amma kuma muna fuskantar ƙalubale tattare da su. Ƙalubalen da muke fama da shi, abin da wanda yake ta gefen kwastomominmu shine misali, mutum zai zo za ku shirya aiki, misali za ka mai aiki a ce a 130,000. To sai ya zo farkon farawa sai ya baka advance kamar 30,000 misali. Da in ya baka 30,000 ɗin nan, ƙila ba za ka sake ganin shi ba sai an yi kamar wata 2 ko wata 3 kafin ƙila ya zo ya waiwaye ka ya kawo ma ƙila ko 20,000. To ƙila kuma lokacin da aka kawo ma wannan 30,000 da farko, ƙila kai kana da ɗan wani damuwa wanda bai wuce ɗan 10,000 ba. To kana ganin ai aiki aka baka kuma ai kana da riba a ciki. Sai ka ɗan yi amfani da wannan 10,000 ka biya buƙatanka. 20,000 kuma sai ka ɗan siyo abin da za ka ɗan fara mai aiki da shi. Lokacin da ya ƙaro ma kuɗi kana ɗan ƙoƙarin siyan wani abu. To daga lokacin da aka ce yana baka kuɗin nan kaɗan kaɗan, wani lokaci za ka zo ka yi amfani da kuɗin har ya huce ma ribanka, saboda kuɗin yana kawo su kaɗan kaɗan. To daga lokacin da ya zo ƙila ya ci ƙarfin kuɗin ya biya misali kamar kashi biyu a cikin uku, da lokacin zai zo ya fara hura ma wuta. Lallai shi sai dai ka gama mai aiki. Sannan kuma wani sai ya ce ba zai ma baka ragowar kuɗin ba sai ka gama aiki. To already daga cikin riban da za ka ci aikin kai ka riga ka a cikin advance ɗin da ya baka da farko, kai ka riga ka kashe riban ma. Yanzu wannan kuɗi na hannun shi dole sai ya kawo su za a gama wannan aiki. To idan baka da ƙarfi irin wannan sai ya ga kun samu taƙaddama. Ya ce ai ya baka kuɗi watanni kaza kenan da ya baka kuɗi, amma ya zo baka mai aikin shi ba. To kaga wannan ƙalubale ne sosai. Sannan wani kuma zai zo ya baka aiki, ya baka kuɗi, kuɗin ya daɗe ma ba zai sake waiwayan ka ba.
Dan bana mantawa, kamar sati 2 da suka wuce akwai wata mata ta zo ta bani wani aiki, zan mata gado 130,000. Ta bani advance na 70,000. To na duba record, lokacin da ta ba da wannan aikin zuwa yanzu wata 9 kenan da wasu 'yan kwanaki. To sai ta zo last 2 weeks kenan, sai ta zo ta ce mun da Allah wai wannan aikin ne an fasa, ana buƙatan kuɗin. Kuma a ranar da ta zo, a ranar take son kuɗin. Sai na ce mata, to gaskiya kin ga kin bani wannan kuɗin muke aiki ne. Yanzu wannan kuɗin gaskiya ba shi a ƙasa. Amma an aiki kike so, ki kawo ragowar kuɗi, ni zan sa miki ga ranar da za ki zo ki ɗauki aikin ki kuma ba za a samu failing ba. Amma in dai kuɗin kike so a wannan ranar, gaskiya ba za ki samu ba. Sai dai in ɗauka miki, in ɗiba miki lokacin da za ki zo ki anshi wannan kuɗi. Ta ce ai ita matsala ne, a tufafur matsala ne, kaza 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 kaza, lalle kuɗin nan take so. Na ce to wallahi ba za a same su ba. To amma saboda ba na so gaskiya a duk harkan da nake yi mu sami cece-kuce da wanda ya zama customer. Saboda ina ƙoƙari gaskiya in ga ko ta yaya ne ka tafi ba ka fushi da wannan ma'aikata namu. Haka na je na withdrawing kuɗi dai, har da na ce mata ba zan ba ta ba sai ya ɗauki wani lokaci. Amma bayan ta tafi dai tana haushi, na kira ta na ce washe gari ta zo ta anshi wannan kuɗin. Washe garin ta zo kuma na je na yi withdrawing kuɗi na zo na ba ta. To kaga wannan ƙalubale ne wanda idan misali aka ce an ba wani kafinta wanda ba shi da ƙarfi, ba shi da ƙarfin capital a hannun shi, kaga an shiga matsala kenan. An shiga wani damuwa da za a je a ta magana. To su kuma mutane, wanda ya ba da wannan aikin shi ba zai yi la'akari da tsayin lokacin da ya ba da kuɗin bai waiwaye su ba. Shi kawai zai fake ne da ya baka kuɗi, yana buƙatan kuɗi kuma ka hana shi. Sai ka ji magana ya canza a gari. To gaskiya wannan ƙalubale ne. To sai kuma ƙalubale wanda muke fuskanta tsakaninmu da mutanen gari. Wani kawai in ta haɗo ku, ƙila kun samu wani ɗan damuwa tsakaninku ta wani gefe daban ma ba ta aikin da ba ta fannin aikinka ba. Za ga in kai aiki, shi kawai zan saboda yana ƙulanka da wani abu sai ya ga ya je yana kushe aikin. Sai ya ce ai wannan aikin ma bai yi ba, kaza kaza kaza, wane bai iya aiki ba, kaza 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 sauransu. To sai ya ga kuma maganan wani lokaci yana tasiri. To amma abin da muke gode ma Allah, in dai za a yi irin wannan, tunda misali mutum zai yi shi ba akan gaskiya ba ne. Allah kuma yana bayan mai gaskiya. Za a ga abin ba zai hana ka ci gaba ba ko ba zai ja ma wani matsala a harkokinka ba. A wannan sana'a gaskiya sai dai mu ce Allah san barka. Dan mun samu nasarori da dama. Babban nasaran da nake alfahari da shi shine ina jin daɗi a raina. A ce kamar yadda wannan na iya wannan sana'a kuma na riƙe ta a sana'a, ya kasance a ce wani ma ya koye ta a wajena, shi ma ya je ya riƙe ta a kan sana'a. Kamar wanda nake faɗa ma, mun sallame su sun buɗe wajen aikunansu kuma suna da iyalai. To da a sana'an kuma suke riƙe kansu. Kaga wannan nasara ne, saboda duk wanda ka nuna mai hanyar da zai ci abinci, to duk abin da ya yi ko alheri ya yi ta wannan sana'an, kai ma za ka sami lada a kai. To wannan babban nasara ne. Sai nasara na biyu kuma a cikin wannan sana'an, ita ta riƙe ni da iyalaina da 'yan uwana da kowa ma wanda muke tare da shi wanda za a mai alheri a cikin wannan sana'an ne. Sannan kuma a cikin wannan sana'a na gina gida wanda nake zaune a ciki. Sannan a cikin wannan sana'an na je ƙasa mai tsarki duka a cikin wannan sana'a. Wannan abun godiya ne. Mu ba abin da za mu ce a cikin wannan sana'a. Ita ta mana komai. Ba na mantawa duk wanda mate ɗina na wanda muka yi karatu da su, kusan wanda dai muke tare irin group ɗinmu haka, mun kai mu bakwai. Mutum biyu a cikinmu su ne a wannan lokacin bayan mun gama suka nemi aikin gwamnati suna teaching. To shauran kuma duk mun kama sana'a ne. Wani ya buɗe shago, wani dama already kamar ni na iya wannan sana'a na zo na buɗe, wani kuma ya kama kasuwanci da sauransu, wani kuma noma yake yi. To gaskiya a cikin mu bakwai ɗin nan, guda biyun nan da suka je suna teaching, har yanzu teaching ɗin suke yi. Amma mu da muka kama sana'u da kasuwanci da sauransu, kusan kowa gaskiya ya samu rufin asiri wanda ba ma haɗi. Kusan kowa ya yi gida a cikinmu. Amma su dai gaskiya har yanzu dai za dai a samu abin da za a ci dai a sha. Amma dai wani ka ga irin rufin asiri babba Gaskiya har yanzu ba su da shi. Haka wannan gaskiya abun a janyo hankalin mutane ne. Kuma ko lokacin da na nemi wannan sana'a, ni ma teaching ɗin na nema lokacin ban samu ba. Sai na zo na ce to tunda ban samu ba ma bari kawai in buɗe shagona tunda na iya sana'an nan. Sai na zo na buɗe shagon. Da na buɗe shagon kuma alhamdulillahi sai na ga to ai mai koyarwan ma zan iya ɗaukan shi in ajiye shi a nan ni ma in dinga biyan shi. To sannan kuma kira jan hankalin da zan yi ga matasa wanda misali in mutum ya yi karatu zai ce yana jira ya nemi aikin gwamnati da sauransu. Gaskiya wannan wrong tunani ne. Saboda abin da za ka samu a wata kana aikin gwamnati, in sana'a kake yi kullum sa rai kake yi. In ta buɗa ma a rana ɗaya sai ka samu abin da ma'aikaci zai ansa a wata. To kaga sana'a ai tafi. Sannan kuma matasa suna da ƙalubale da dama. Za a ga mutum yanzu ya taso ko sana'a ya iya ko karatu ya yi, yanzu yanzu yake so ya kuɗi. Kuma wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Dole ne sai ka bi rayuwa daki daki. Kowa da ka gani ya ci gaba ya zama wani abu ba lokaci ɗaya ba ne. Ya bi wasu step step, ya fara a hankali ne. Daga wannan ya yi gwagwarmaya, wannan ya koma, wannan ya koma, wannan har Allah ya taimake shi ya miƙe. To ko ya ƙanƙantar sana'a take, muna jawo hankalin matasa kar su raina ta. Ko menene za ka iya samu a cikinta, komai ƙanƙantar.